Jama'a masu kallo da saurare, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Gamzaki, shirin da yake zo muku daga Alfijir Rediyo da kuma Legend FM Daura. Cikin shirin Gamzaki mukan tattauna muhimman batutuwan da ke faruwa a matakin ƙasa ko kuma leƙa ƙasashen ƙetare ta hanyar gayyato masana masu yin sharhi da fashin baki akan waɗannan batutuwan. Ni ne Abubakar Salihu Ɗan Tsuntsu nake mana marhaban lale da sake kasancewa. Sai a biyo mu sannu a hankali. To madalla, ga wasu daga cikin batutuwan da za mu yi nazari a yau. Gwamnatin tarayya ta umarci a biya cikin kuɗin tallafi na wata 2 da ma'aikatanta suke bi kafin ko kuma zuwa ranar 15 ga watan Agusta nan da muke ciki. Hakan dai ya biyo bayan wata tattaunawa da aka yi tsakanin ministan kuɗi na Najeriya Taiwo Oyedele da kuma kwamitin tattauna haƙoƙin ma'aikata. Wannan mataki da aka ɗauka ya kawo ƙarshen barazanar da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ke na tafiya yajin aiki idan har gwamnatin tarayya ba ta biya waɗannan buƙatu ba. Ministan ya kuma shaidawa ƙungiyar ƙwadagon cewa gwamnatin a shirye take ta biya wani allowance, wato peculiar allowance, da kashi 40 a cikin 100 idan har aka tura kasafin kuɗi na cike gibi ga majalisar dokoki. Sai dai wasu 'yan Najeriya na ganin cewa ya kamata gwamnatocin jihohi su ma su riƙa duba haƙoƙin ma'aikata, ganin cewa duka ma'aikatan suna aiki iri ɗaya ne. Mai masu sharhi za su ce akan waɗannan batutuwa? Za mu ji abin da za su yi bayani a nan gaba. To wani rahoto ya gano cewa kimanin 'yan Najeriya miliyan 85 ne ba sa samun ingantacciyar wutar lantarki. Wanda ya faɗa haka shugaban hukumar kula da wutar lantarki ta Najeriya a yankunan karkara, Abba Aliyu ne ya bayyana haka. Inda ya ce hakan ya tilasta wa 'yan Najeriya siyo na'urorin samar da wutar lantarki mai aiki da hasken rana. Sai dai ana ganin cewa shigo da waɗannan na'urori masu samar da lantarki ta hanyar amfani da hasken rana na daƙile matasa wajen yunƙurin samar da na'urori da kuma musayar kuɗaɗe. Ko me masu sharhi za su ce akan yadda ya kamata gwamnati ta haɓaka hanyoyin samar da wutar lantarki a cikin gida? Shi ma za mu ji ƙarin bayani daga gare su. To gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta amince da ƙarin albashin kashi 30 zuwa 80 ga jami'an sojojin Najeriya. Wannan ƙarin albashi zai fara aiki ne daga 1 ga watan Satumban shekarar nan ta 2026. Rahotanni sun bayyana cewa ƙarin zai shafi kusan sojoji 250,000. Wasu daga cikin sojojin da za a yi wa ƙarin ko ƙarin zai shafa daga matakin kanal zuwa birgediya janar zuwa manjo janar zuwa kuma lieutenant janar ko laftanar janar za su samu ƙarin kashi 30 zuwa 80 a cikin 100. To me masu sharhi za su ce akan wannan ƙarin kuɗi da aka yi wa jami'an soja da kullum ake cece kuce akan albashinsu yayi kaɗan? Batutuwa kenan da za mu tattauna a kai a shirin na Gamzaki na wannan ranar. Baƙin da muka gayyato akwai Dr. Kabir Umar Musa Ɗaki, malami da ke koyar da kimiyyar siyasa a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua ta Katsina. Dakta, barka da wannan lokacin.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Akwai kuma Dr. Sama'ila Balarabe, malami ne da ke koyar da aikin jarida a kwalejin kimiyyar fasaha ta Hassan Usman Katsina Poly. Dakta, barka da yau.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. To bari mu fara da kai, Dr. Sama'ila. To na ga gwamnatin tarayya ta amince a biya cikin kuɗi na wata 2 na tallafi da ma'aikatan gwamnatin tarayya suke bi. Kamar an daɗe ana kukan ba a biya wannan kuɗi ba. A wannan matakin ya kana ganin menene ya sa gwamnatin tarayya ta amince a biya ma'aikata waɗannan kuɗaɗe?
To ka san shi wannan kuɗi da ake ce ma wage award, a gwamnatin tarayya ta alƙawarin za ta biya ga ma'aikata rana ta ina ganin wata 6, sakamakon an shiga ukuba da fatara, an janye tallafin man fetur. Ma'aikata suna shan wahala, ba su iya zuwa wurin aiki, ba su iya biyan bukatunsu, suna kokkoka da yawa. To sai gwamnatin tarayya ce za ta yi musu wannan wage award na ina ji na naira 30,000 30 ne ko 35. To amma sai ta ba su na wasu watanni wanda ba ta iya biya ba. Shi ya sanya ita ƙungiyar ƙwadago da kuma Joint Negotiation Council suka tada ƙayar baya, suka ce sun ba 11 ga watan Agustan wannan watan Na wannan wata kenan, ba su biya ba za su yajin aiki. To shine sai minista na shi tattalin arziki Taiwo Oyedele ya kira su, aka zauna aka yi yarjejeniya cewa za a biya su wannan kuɗaɗe domin kar su wannan yajin aiki. To kaga kenan wurin Abdulwahab, kamar yadda ka ce, abu ne mai kyau idan gwamnati alkawari za ta ba irin ma'aikata irin wannan dan tallafi. Dan tallafi ne, ba wani abu ne mai yawa. Kamar na faɗa, kuɗin ba su da yawa, 30,000 ne na ji ko 35 na wata 6. Yanzu ya rage, ina ga wata 2 ne zai rage za a iya da biya. Amma aka ta kai ruwa rana, ina ga dabarar na kuɗin an kai shekara wajen 2 zuwa 3 da ba da kuɗin, an kasa ba da cikon. To shi ya sanya kuma tun an yi alkawari, kuma su ƙungiyoyin ƙwadago suke ganin cewa to haƙƙin ma'aikata ne, ya kamata a tashi tsaye a nemi musu wannan haƙƙi. Ita gwamnati da tana jin jiki ta ga da gaske ake yi, to kaga yanzu ta fito fili ta ce za ta ba da wannan, abu ne mai kyau. Sai dai kullum muna kira gwamnati cewa idan abu ya zo mutum wanda ya shafi haƙƙin ma'aikata, bai kamata a bari sai an kai ruwa rana ba irin wannan, da ƙarshe kuma a zo a biya rai sun ba rai ya ɓaci, kila ma kuɗin yanda ya kamata ka amfani da su a can baya, value ɗinsu ko darajar su, kaga yanzu ta rage. A wancan lokacin kila abin da 30,000 za ta biya za ta saya, kila ba za ta saye shi ba saboda hawa farashin kayayyaki da makamantansu. Baya ga wannan, na ga shi kan shi rahoton ya yi magana game da wannan shi wannan peculiar allowance, shi ma wani allowance da suke nema kashi 40 aka ci ruwa rana kan shi. So dai ba biya za a yi ba yanzu, amma dai sun gwada cewa za a kai wannan kasafin kuɗi na amince za a biya ma'aikata. To gaba ɗaya ka ɗauki ma'aikacin Najeriya, Abubakar, yana cikin wani hali na tasku wanda ya kamata gwamnatoci daga su na sama da kuma na ƙasa na subnational kenan, na jihohi da ƙananan hukumomi, idan an lura cewa ƙa'ida albashi kuma ƙarin allowance ya zo yadda yake a rubuce, ai ƙa'idoji ne suna nan a rubuce. Kaya kamar shi albashi ana so duk bayan shekara 3 zuwa 5 a duba shi a gani cewa me halin albashi yake, saboda kila ana samun farashin hawa farashin kayayyaki ko kuma ana samun ƙaruwar mutane ko wani abu, ya za a yi a ga cewa an daidaita abin da jama'a ke samu da kuma bukatunsu da kuma abin da kasuwa ta gwada na a sai kayayyaki. To amma Najeriya wani abun bai wanzuwa, sai kaga cewa kawai aka yi ƙarin albashi sai a ki lokaci sai ƙungiyar ƙwadago sun matsa sun matsa, sai a ce ƙarin albashi ko kuma wani allowance an matsa matsa, ƙarshe ma sai a ce sai an yajin aiki. Kuma idan aka zo aka ce an aminta kafin a biya wani lokaci ne. Har gara ma ita gwamnatin tarayya tana ƙoƙari take ba da kuɗaɗen kuma tsarin nata ne. Idan ta kawo wannan irin ko allowances ko albashi, za ka ta yi ta biya. Amma inda gizo ke saƙa, musamman ƙananan hukumomi da jihohi, sai ga yanzu ka haka zan baka misali, ba zan manta kuma Katsina, kamar jihar Katsina, an yi batun za a ƙara mana wannan shi za a ba da wannan wage award ɗin, ina ga shi na wata ko 3 ne ko nawa, amma ina ga an ba da su ɗaya 15,000 ce aka ce za a ba da su ɗaya aka ba da.
Ba a biya.
Ba a biya cikon ba har yanzu. Ka gane? To kaga irin wannan abubuwan ma'aikata ya kamata in an masa alƙawari a cika musu, kuma gwamnati rubuta abu za ta ba da ya zama haƙƙi. Tunda ba ka ci a baka ba, gani ake ya dace a baka, kuma yana nan rubuce. Kuma ƙasar nan ko kuma jihohin nan akwai kuɗaɗen ana ba da kuɗaɗen nan, amma sai a yi shiru a kasa biyan irin waɗannan kuɗaɗe wanda ya kamata a ba ma'aikata domin su je aiki, su yi aiki cikin jin daɗi. Kuma sanin kowa ne cewa yanzu aiki ya zama abin da ya zama. Albashi da ake magana kullum ana albashi ana albashi, amma kullum kuma ba mu gajiya da faɗi cewa albashi idan an yi shi bai kai ma'aikaci ko ina. Ana ce albashin da in ka kaɗan so shi ba zai iya kai zuwa gida ba. Kila ana bin ka bashi ka biya, ko kuma kila ka je kasuwa ka so kayakin da ba su ishe ka ba. Shi yasa ma'aikaci kullum jira yake ga me zai faɗo mashi, saboda an sa cikin wani yanayi bai iya samun wasu kuɗaɗe na waje saboda yana aiki, ko kuma kila tsadar rayuwa tana ce je wani abu, ko kuma kila da yana ma wata kasuwanci ko yana zuwa yana noma, yanzu abin ya gagara. To wasu su ta'allaka suka kawo da baibayi, suka kawo tasgaro da cikas game da rayuwar ma'aikata. So da gaskiya wannan abu da gwamnati ta yi ina ga abu ne mai kyau, kuma muna fata cewa daga yanzu ni idan haka ta taso kuma kawai gwamnati ma tana iya dama ta ga cewa ai ya dace yau tana ganin cewa ma'aikatan Najeriya, saboda akwai dalilai da yawa. A yanzu ka ga misali aka je tallafin man fetur an samu kuɗi sun karu, kuma wasu aka samu kuɗin yaƙi. Makon da ya gabata mun shirya cewa daga watan Janairu zuwa watan Juni na wannan shekarar Najeriya ta samu naira tiriliyan 24 na kuɗin man fetur sai da saboda ana yaƙi na Isra'ila, Amerika da Iran. Kaga kenan wurin inda gwamnatin yana yi tana da irin jin kai, mai jin kai ce, kuma haka su zama mai jin kai, to sai ta duba daga cewa tun an samu kuɗin yau a cikin kuɗin da ake ba da na kaso na wata wata na fresh account da ake ba jihohi da ƙananan hukumomi da tarayya, a ce ga wasu kuɗi musamman an ware, mun samu ƙarin kuɗi mai ana kiransu ko wani bonus allowance ko wani allowance na jin kai ko wani abu, a ce ku ƙara wa ma'aikatan su ko da 3,000 ne ko 5,000 ko 10,000 10,000, su ma su shaida su san cewa wannan kuɗaɗe na ƙasa ne an samu.
Ko kuna ganin kamar watakila akwai kuɗin, kamar gwamnati ce ba ta yi niyyar ta biya ba dama?
Ta ai ina ga faɗi ma ai ɓata ka ce ba a kuɗi Najeriya, ai kuɗi Najeriya a kuɗi su a yanzu kansu, ai gwamnatin ba ta kuka, ai kaga ba ta kuka. Ai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sha faɗi cewa Najeriya a kuɗi yanzu, yana faɗi. Kuma yanzu abin da kaga duk abin da ake ba a wata, an je pension account za a ga a wata ana ba jihohi da tarayya da abin da suna raba wajen tiriliyan 2. Ina ga watan da ya gabata sun raba tiriliyan 2.2.
Tsakanin tarayya da gwamnatin tarayya da na jihohi da ƙananan hukumomi. To ka kenan akwai kuɗi, ba mai kuka, gwamnati ba su kuka, amma mai kuka talaka ke kuka, ma'aikaci ke kuka. Kuma abin da ma abin ban tausayi ma shi gara ma'aikaci ma yana ma da alaƙa ta kai tsaye da gwamnati. Yana aiki dota ko bacci yake yi ko wani abin da an ce a gashi bai isa shi, in bashi zai ci a bashi, in abin zai saya bai isa shi ba ya je ya saya. Amma inda ma gizo ke saka, Malam Abubakar, shi ne talakan da ba aiki yake ba, shi bai da wata alaƙa, wage award ma bai da shi. An zo an ba da palliative da aka ba da nan dan tambashin kawo nan bai samu ba. An zo an ba da wani tallafi na 10,000, 20,000, kila bai same shi ba. In ma wanda ya samu yan kalilin cikin mutane, to shi me za a ce mashi? To ka kenan babban mafita irin wannan halin da muke ciki da batun albashi da rashin albashi shine ya za a dawo da mutane cikin hayyacinsu na cewa su kasance suna samun damammaki na siya kansu abu kamar yadda ake da. Mai zuwa gona ya noma ya je gona ya noma. A ba shi dama a yi zo a yaƙi rashin tsaro ko kuma duk abin da ya kamata a yi ce ya koma yana noma ya samu abin da ya kamata. Wanda ya dawo yana gudun hijira a ce an yaƙi rashin tsaro, ya koma gida ya zauna yana zuwa kasuwa ko yana wata sana'a domin ya riƙe kanshi. To amma yanzu a ce mutum wanda da yake da abin da zai yi, wanda bai da alaƙa da gwamnati, dama ba a bashi ruwan sha, ba a bashi kiwon lafiya, ba a bashi ilimi, ba abin da yake samu sai abin da ya kanshi. To kuma shi ma din ya gagara. To ka kenan wurin sai a ce abu ya riga ya dame. To amma muna kira gwamnatin tarayya da jihohi da ƙananan hukumomi, idan dukiya ta zo ta ƙasa an ce ta 'yan ƙasa ce, a ba su ta 'yan ƙasa ce. In ta ma'aikata ce aka ce a ba ta ma'aikata, haƙƙi ne. Sai ga cewa an wanye lahiya kuma kowa na ci Alasan barka.
Dr. Kabir Ɗaki, an ce a biya kuɗin nan kafin 15 ga watan Agusta. Kana ganin akwai yaƙinin za a biya kan lokaci kamar yadda shi shugaban ƙasa ya ba da umarni?
To, ƙila su ba da ɗan tsuntsu kafin wannan lokacin. Amma ba lallai ba ne, ba tabbas ba ne. Saboda akwai wasu
Kai a karan kanka baka da tabbas na Baka da yaƙini.
Bani da tabbas. Bani da yaƙini, kuma rashin yaƙinin ma ya yi yawa. Ka gane, ban ce ba za a biya ba. Ina ganin za a biya, amma ba lallai ba ne. Amma fara biyan kuɗin zuwa 15 ga wata. Saboda shi a tuna shi abin da ma yake so ai a biya kafin 15 ga wata ko? Kaga kila dai su samu kila ko tare da albashi. Saboda akwai wasu abubuwa na kaman wanda ake ce ma administrative bottlenecks. Wato irin matsalolin nan na Ɓangaren gudanarwa, ka gane?
ɓangaren gudanarwa.
So kuma ka san yadda mutanenmu, especially wanda za su ba da doka a yi abin, su ba wayannan kuɗin suke jira ba, ka gane? Saboda su sun riga sun gini sun ƙoshi. So za ka ga ana ta tafiya hawainiya. Yawanci duk idan aka ce za a ba da irin wayannan abubuwa a gwamnati, za ka ga tafiya hawainiya ake. So amma ya danganta ga yadda ya yi masu magana, ko kuma in fact ya ma hita magana. Kawai ya ce a yi, kawai ya wuce wurin.
Amma idan aka biya kuɗin, na ga na wata 2 ne, kuma Dr. Samaila ya ce ba za su wuce 30,000 30,000 ba. Akwai wani tasiri da za su yi wa ma'aikatan da ke faɗi tashin a biya?
Wato kawai dai mutum ya san an biya dai, an dai biya shi haƙƙin shi ne, bai bin haƙƙi. Amma 35,000 yanzu a Najeriya, especially ga ƙaramin ma'aikaci, ai za ka ga cewa ba wani tasiri za ta yi mashi ba. Kawai dai a dai bashi cewa baya bin bashi. Su waɗannan manyan yanzu misali a ce su ne za a ba 35,000. Wani wallahi abin da zai yi da 35,000, kamar magana ban so in faɗi wani abu ne, ka gane, amma za ka ga cikin hidimominsu na shashanci ma 35,000, 100,000 ma ba ta isa su.
Man mota za a sha.
Man mota yanzu, man mota ai 35,000 ba ta yi mutum sati. Ba ta yi mutum sati yana hawa. Ka gane? Wato ma'aikatan Najeriya suna cikin halin ha'ula'i.
Amma a dawo kan jihohi, wasu 'yan Najeriya na ganin ya kamata gwamnatocin jihohi su ma su biya irin waɗannan kuɗin da gwamnatin tarayya ta biya. Kai kana aiki da jiha, kamar za ka so haka ya faru?
Ƙwarai kuwa. Ai abin da ya kamata ma a ce su, in dai har waɗannan gwamnonin su suna tare da shi wannan shugaban ƙasa, kuma suna son shi, kuma kamar yadda zaɓe ya taho, kuma lalle suna son ya zama na cewa ya ƙara komawa. Ai ba ma sai ya yi musu magana ba, ko kuma ba sai wasu 'yan Labour ma sun musu magana ba. Wato duk abin da ya yi na kyautatawa, ya kamata a ce kawai sun ɗau hannu kawai sun yi. Amma za ka ga cewa ni wani lokaci ma za ka ga kamar shi wannan mutumin, shi Bola Ahmed Tinubu, kamar ma ya yi wasu gwamnonin ma, ka gane, ya yi gwamnonin ma kamar tausayawa. Ya kamata idan gaskiya ta zo a faɗe ta. Za ka ga
kusan Kada wani ya ce kana goyon bayan shi kuma kana
Ai saurara ka ji, ai ba kullum ba ne za a yi ta dandakan mutum a ce shi kullum bai yin wani abun kirki. Yanzu kamar misali, wannan abun da ya zo ya ba da, gwamna nawa ya ki badawa? Ka gane? Yanzu kamar nan jihar Katsina, ai lokacin da aka ce za a ba da na wata 3, 15,000 5,000 ce. Dan Allah, dan Annabi, dan tsuntsu, menene 15,000 5,000?
Kasan a wannan lokacin ba a bada ba, sai aka bada ma bashi. I think bashi aka bada, aka ba mutane, ko na 30,000 ne ko na 15,000 ne aka bada. An dai bada bashi instead of a biya wannan. Ina jin na wata ɗaya ne aka biya. Kuma wannan bashin da aka bada, wasu ma mutane suna tunanin cewa to kila za a ce to sauran palliative din ma'aikata ne, ba a bada ba. So kuma idan ka zagaya ka tafi sauran jihohin, kusan zaka ga duk kusan tafiya iri ɗaya ce. Kaga yanzu mu a nan jihar Katsina, duk ma'aikacin jihar Katsina yana nan, zaka ji har yanzu ana wannan tsegumin. Ka gane? Idan ya kamata gwamna ya kamata ya san wannan. Ka gane? Ya kamata ya tura mutane. In fact, ya kamata a ce gwamna yana da mutane wanda suke jiyo mashi labari na gaskiya da gaskiya, ba na fadanci ba. Wallahi zai ji mutanen jihar Katsina har yanzu, ma'aikatan jihar Katsina suna nan da wannan magana palliative. Gwamnan Katsina har yanzu bai biya mu palliative ba. Mutane da yawa suna nan suna bin shi wannan bashi.
Ba ka ce an biya bashi ba?
Wancan Da ya bada bashin, ai an fidda cikin kuɗin mutane.
An ba da bashi.
Ka gane? Amma shi ba a cika ba.
To ba a cika wancan alƙawarin ba kenan.
Wata ɗaya ina jin aka biya. Kaga har yanzu ma'aikata zaka ji ana cucu cucu cucu, ana tsegumi. Ka gane? In fact, su wa'annan mukarraban nashi waɗanda suke ganin sun san aikin gwamnati, su ya kamata a ce duk wani haƙƙi, ina maka magana jihar Katsina ne nan, duk wani haƙƙi wanda ya shafi ma'aikacin gwamnati, in dai har ba a bashi ba, an ce idan dai ba a ɗora amarya kan doki ba, to kada a ɗora mata kaya. Sai su ba shi shawara ya biya wa'annan kuɗaɗen, saboda wa'annan kuɗaɗen suna sa ma'aikata su riƙa ƙin jinin shugaba. Duk idan aka yi magana palliative, yanzu wannan magana da Tinubu ya ce a biya wa'annan 'yan federal government, ina tabbatar maka da gwamna zai sa mutane shaƙiƙai su je su jiyo mashi irin maganganun da ma'aikata suke yi kan su ma wancan palliative din da ba su ba. Wallahi wasu maganganun ma ba a iya gaya mashi. Ka gane? So ya kamata ya daure ya biya, saboda kuɗin nan dai ba a cewa babu su. Kuma ko akwai time ɗin da Shema yana gwamna ya biya wasu kuɗi ma, ina jin kyauta ya bada su, ko mun girman ƙato, ana ce musu KGK.
30,000.
30,000.
To yanzu Kila babu isasshen kuɗin ne shi yasa.
Kowa ya sani. Akwai kuɗi ai, Tinubu ya gaya mana akwai kuɗi kowace jiha. Shine ai har ya gargaɗe su cewa kada wanda ya ƙara yin wani flyover, a je a taɓa mutane, a inganta rayuwar mutane. So duk irin waɗannan 'yan palliatives ɗin da waɗannan 'yan ƙananan abubuwan su ne suke inganta rayuwar mutane. Ka gane, ɗan tsuntsu? Amma sai a zo a yi ta jani in jaka, a yi ta jani in jaka. Wannan abun baya da daɗi. Kuma wannan abun, ka gane wani abu, wata ko da mutum ya bar gwamnati, duk waɗannan gwamnonin da basu biya ba, ko sun bar gwamnati, zaka ji mutane suna ta cine masu, suna Allah wadare kan wannan abubuwan. Saboda shi wata talaka, ko yaya aka ɗan ɗiga mashi ruwa, ka gane, yana ɗan warwaɗowa ko yaya. Saboda yanzu maganar da ake maka, akwai mutanen da ko an yi albashi, wallahi ɗan tsuntsu, za ka ga cewa albashin nan ba ko transport ɗin da za su riƙa zuwa wajen aikin ba su iya samu. Ka gane?
Wannan kana magana akan ma'aikata ne. Akwai miliyoyin 'yan Najeriya da ba su aikin gwamnati. Ba su ma san da wannan ƙarin ba. Kana ganin wannan ƙarin idan aka yi zai taɓa su su ma kuka dai?
Zai taɓa su mana. Yo, ai abun, ka gane wani abu, ai murginawa yake yi. Yana da wani trickling down effect wanda yanzu idan oga ya samu kuɗi ya sako ma na ƙasan shi, na ƙasan shi zai saka ma na ƙasan shi, saboda ka gane, sai ka ga tattalin arziki ya juya. Ka gane? Especially issue din yanzu malaman makarantar primary, malaman makarantar secondary. Yanzu kana ganin wannan 35,000 ɗin da ake ganin cewa kamar ba wani abu ce, duk wanda aka ɗiga ma ita zai ji daɗi. Jiya nake fira da wani aboki na malamin primary, yake gaya mana cewa akwai malami ɗan level 13, level 14, ya ce min shi inda yake wai murna ma ake, ya zo da jimbiri za a yi kalaci da jimbiri. Dan tsuntsu, ya za a yi malamin makaranta ya zama na baya iya yin kalacin kirki, ya zo ya koya mutane, yana zuwa da jimbiri, wai da an fara samun jimbiri ana jin daɗi? So dole irin waɗannan abubuwan gwamnati ta ƙara dubawa, especially waɗannan ɓangaren. Kaga yanzu an gyara ɓangaren security wannan na sojoji kan tunda an ba su kuɗi, ko shine kake magana, ko an ƙara musu kuɗi?
Za mu zo mu yi batu.
So za mu zo mu yi wannan maganar. So kaga ilimi ya kamata a duba shi, a duba health sector, a duba security, sai kaga an ɗan ƙara samun balance, abubuwa sun yi kyau. Amma da yadda ake tafiya haka, gaskiya ya kamata ba ma wannan palliative din ba, ya kamata gwamnoni su ma su kirkiro da irin nasu tsarin wanda za su dan tallafa ma ma'aikata. Kuma idan aka tallafa ma ma'aikatan, zai kai ga har wanda ma baya aiki.
Dr. Samaila, bari mu je kan batu na wutar lantarki. Wani rahoto ya nuna cewa kusan kashi 85 ko fiye da haka na 'yan Najeriya ba sa samun ingantacciyar wutar lantarki. Ya kake kallon sahihanci, ko ya za ka auna wannan ƙididdiga, tunda kai ɗan Najeriya ne kuma kana amfani da lantarkin nan?
To, ana iya cewa mu ma shaida ne, kuma ruwan ya buge mu. A kowa sani, Abubakar, Najeriya babu wutar lantarki. Mafi yawancin wurare babu. In ka wutar lantarki sai manyan birane.
Ko inda manya suke. In ka je Abuja, in ka je kudancin Najeriya, in ka je kamar kudu maso yamma, suna da wutar lantarki, lokacin Obasanjo ya kai musu wuta. Amma dai ka zo arewa nan, Abubakar, za ka tarar cewa babu wutar lantarki. Kuma kai ma ka sani. Ya zauna gwamnatin in tabbatar ma da wannan, ina ga shekarar da ta gabata zuwa waccan ta 2024, sai da rumbun wutar lantarki ya fara su wajen 13 a shekara guda. Ba saboda wutar lantarki.
Babban layin wutar.
Babban layin wutar lantarki, national grid. To wannan shi ana Abba Aliyu shine wannan magana, shine shugaban hukumar samar da wutar lantarki ta da karkara, National Electrification Agency na rural na karkara. Ya wannan magana ya ce kusan kashi 40 Najeriya ba mu da wutar lantarki. Ni na ga wannan ma ina ga ma ya wuce haka, saboda kowa sun cewa wutar lantarki Najeriya gaskiya labari ce. Shi yasa ga yanzu kowa so yake ƙoƙari ko da ɗan gwala biyu ne ko uku ya samu ya sai ɗan batirin nan na sola, ya sai ɗan panel ya haɗa domin ya samu ɗan cajin wuta da haske. Ba dai mara abin kirki ba, saboda ƙasar ta kasa samun lantarki, kuma shine ƙashin bayan rashin ci gaban masana'antunmu. Duk ƙasar da za ta samu take so ta ci gaba, musamman fuskar masana'antu, sai ta da wutar lantarki, saboda ita ce za ta ba da ƙarfi na wuta a masana'antu. Amma a ce a dogara da wani generator ko wani sola ba shi ba ne ba. Kuma abin zai baka takaici, Abubakar, ita wutar lantarki Najeriya ina ganin siyasa ke cikinta. Ba dai su ba a ba da wutan nan ba.
Akwai ta ne?
Akwai ta. Yanda ake ma mai siyasa, haka ake ma wutar lantarki siyasa. Na ɗaya, da generator ake shigowa da shi, ana zargin cewa wanda ba so a gyara wutar lantarki ko kuma a ba da ta, sun fi so a bi ƙasar ba wutar lantarki su ciki a zauna cikin duhu ba wuta, da a shigo da generator a saida. Da gidajen akwai generator. Saboda kuma yayi tsada a ga bayan za a yi, kuma ba wuta yi, mai kuma a gyara wuta ko kuma a ba da ta, sai a koma a kawo musu sola yanzu. Ba wai ci baya ba ne, a ci gaba ne, amma ba wuta mai ƙarfi, wutar da ya kamata. Kai ko waya ka ɗauka, na baka yanzu, na baka assignment, ko waya ka caza da wuta wannan ta national grid, wuta ta NEPA da wuta ta sola ba ɗaya bace ba. Ba ɗaya ba ne ba, daɗewar za ta yi.
Amma wutan nan kamar megawatt baya da yawa wanda ake samarwa, kuma ba ta isa a bawa 'yan Najeriya duka.
To me kawo
Kuma tana fuskantar faɗuwa ko ɓata gari su lalata.
Abubakar, me kawo wannan? Yanzu muka yi magana cewa Najeriya akwai arziki. Ƙasashen da ba su kai Najeriya arziki ba suna da wuta da ba ta kyaftawa. Har zafi gare su wata ko jiran ko ta kwana. Najeriya tana arzikin ta generation an mataki uku ne. Generation inda za a samu wuta. Muna da wuta, akwai wuta a Kainji, akwai a Shiroro, akwai ta thermal wanda ake amfani da kwal, wanda ake samu. Yanzu an zo ga ta zamani, ga wind, Abubakar, ga solar. Ka in mata dama hatta nuclear muna iya yi. Sai a ce mun ka samar da wuta. Kuma shi kan generation da ake magana, ai shi ma siyasa ce ake sanya.
Amma daga gwamnatin ai ta amincewa jihohi su ma su samar, sai a haɗa bai ɗaya sai a raba.
To wannan wani abu ne daban. Dama jihohi ka sani suke, yanzu muka yi batun palliative da wannan waje a ake magana, kamar jihohi kamar muna 15,000 an kasa badawa. Kuma ka manta yanzu gwamnan jihar Katsina da gwamnan jihar Kano da gwamnan jihar Jigawa sun je Morocco batun wuta. Nan mun shiri nan wurin. Mun ce dan Allah mun ba su sati 2 ko wata guda mun ana aiki. Amma ina ga wata 5.
Dama kun yi tsammanin sha yanzu magani yanzu a lokacin.
Sosai. To ai muna cikin emergency. Bature na ga na karanta wannan rahoto inda suke da abun. Ya ce yaya za a yi mutum ya rayu ba wutar lantarki? Ya za a yi mutum ya rayu ba telefon? Ya za a yi mutum, na gani suna faɗi, mamaki suke mutum ya rayu babu kiwon lafiya. Ya za a yi mutum ya rayu ba ilimi? Suna lissafawa. Ka ga wani muke da shi, Abubakar. To abin takaicin ba wai babu ne, a yin ke ba a iya yi. Ai muna da arzikin za a iya yi. Yanzu kana ɗan Najeriya ba ta da arzikin da za ta so sabuwar wuta, a kawo sabuwa duka ta Najeriya a ba ka Najeriya wuta. Barci ko in ma wadda ke akwai in ma gyara ba gyara za a yi ba.
Amma mukan ji gwamnatoci kan yi ƙoƙari su sa sola a cibiyoyi ta yadda za a rage ma al'umma wadda za su samu.
To wannan shi ne babban abun damuwa.
Gwamnatin Katsina ma na ga ta yi wannan
Gwamnatin jihohi da na tarayya sun bi national grid, wuta da aka samu tallaka mai ƙarfin kowa suna koma a masana'antu, a ma'aikatu da gidajen suna sanya wannan sola. Hatta gwamnatin tarayya Aso Rock an sa mata sola. Me ke gwadawa kenan? Babu rana za a yi wutar Najeriya. Ka kenan ba za mu ci gaba.
Kila sun rage wadda suke sha ta yadda za ta isa sauran jama'a.
Wace? Wata za sauran jama'a yaushe, Abubakar? Babu ita. Ai abin da shi wannan ke magana zai za a cikin wani gibin. Abu ne mai sau ana ciki. Ana ba akwai generation. Wallahi Najeriya tana generating wannan megas ake nema. Na haɗa hanyoyin. Muna da na ruwa, hydro, muna da na thermal wanda ake sa kwal, muna da ita solar ma yanzu nan Katsina ba muna da ganin za a yi na lambari ba. Tun mana ga Malam Umar Musa Yar'adua 10 megawatt an kasa gama shi. Tun nan wani ga nan 10 megawatt an kasa yin shi. Ka ga mun gwamnatin tarayya ba ta yi wannan, jiha ba ta yi wannan aikin. Ka kenan wurin da yanda magana abin da yake nuna cewa gibin dina nan wurin. Kuma babu ranar da za a sanya wanda za a ce za a maganin wannan wutar lantarki. Kuma illa ma da ya kawo shi yanzu tana su da ake so a wannan kayayyakin sola ai kansu yayi magana, su ƙasashen su ake ba aikin yi saboda su suke sarrafa su.
Masana'antu ne, sai mu je mu sau kaga suna kuɗin aiki, suna samun kuɗin shiga. Kuma nan wurin mu kuma nan wurin aiki ba mu da aikin yi. Muna canza kuɗi ƙasashen waje, muna so kayayyakin su. Kenan akwai matsala kenan wurin. In kai batun generation, muna iya generation, muna da su. Sai ka zo kai batun distribution wanda za a rarraba. Duk inda kaje Najeriya akwai, za ga waɗannan manyan-manyan turakun wuta wanda ake ce ma 33, kana ta za a gansu ko ina. Muna da su, Abubakar. Sai matsalar a ce ta transmission ce wanda za a ɗauko daga waɗannan a zo a ta kawo transformer ta gidaje. Sai a ce ba za a yi transformomi ba wanda za a sanya unguwanni da garuruwa a kai mutane wuta, waya ta lalace a canza ta. Allah ji malam Buhari ne shine ya aika da Abba Kyari, chief of staff din shi ko, ya ce Germany Aka da kamfanin na Siemens shine ya ji da a so wasu manyan ni daga an kawo su masu manyan transformomi.
Germany.
Ni wallahi ban ƙara ganin balawa nan ba. Shine da ya dawo ma ya dawo rashin lafiya da ya kamu da wannan ciwon na COVID, shine ya zo ya rasu. To ka kenan wurin wannan abin takaici ne. Duk ƙasashen da suka ci gaba zaka ce suna amfani da wutar lantarki, suna da masana'antu. Kai in ma ka ji za ga wutan ma, hatta kai da zaka je ka da za ka san cewa wannan ƙasashen ba san ma wahalar wuta ba. Ko na Afirka wancan da ka je kannin Najeriya a masa wutar lantarki. Saboda haka abin tambaya, ita wannan wuta yaushe za a gyara ta? Yaushe za a ɗeba son zuciya a kalli ƙasai, a kalli ƙasai, a gyara ta kamar yadda ta kamata ya aiki? Kuma kullum ina faɗi, Abubakar, din Najeriya ma na babban mahaukaci, babu wata masana'anta ko kuma cibiya ko kuma wata abin nan wadda ta kai ita wannan hukumar lantarki ta wata kai ta yawan asset. Saboda duk Najeriya akwai waya, duk inda ka je duk Najeriya akwai fulafulai. In ka je wani generation akwai injina, in ka zo transformer, Abubakar, in ka zo duk ina akwai, ga gine-gine babu kamata. Amma saboda rashin kishi an zo an kashe wannan abun mai muhimmanci. Shi yasa ba za mu taɓa fita daga kangi da muke ciki na rashin sana'o'i da rashin masana'antu, sai an waye gari a ce an samu wutar lantarki wadda take ko da yaushe constant kamar da ake samu ko ina. Muna fata wannan rahoto kai bi iska ba rahoto ba ne ba, Aisha ma ya faɗi, in za su ɗauki mataki su ɗauki mataki, amma tsakanin da Allah akwai matsala, matsala na a fili take, Allah ba su ikon gyarawa.
Dr. Kabir Ɗaki, kusan bincike ya gano cewa ba ma ƙauyuka ba, shalkwata na ƙananan hukumomi ma sai su yi wata da watanni ba wuta, ballantana ƙauyuka. To sai dai 'yan Najeriya sun koma amfani da sola, amma na ga masana suna ƙorafin cewar yawan amfani da shigo da solan a ciki zai hana su 'yan Najeriya ƙirƙirar na'urorin da kuma samun ayyukan yi da kuma kuɗaɗe na musanya tsakaninsu. Ya kake kallon wannan fargaba da kuma rashin wuta a Najeriya?
Dan tsuntsu. To ai dan tsuntsu, ni ban ga ta yadda za a yi wani 'yan Najeriya wasu ƙirƙiri wani na'urori na lantarki ba.
na'urori na lantarki
Ban tunanin Najeriya ma za a iya ƙirƙira. Saboda ni dai yanzu abin da nake gani Najeriya abin da ake ƙirƙira, wato dan ban iya ce ma ga abin da ake ƙirƙira a Najeriya, balle a je a ga wani mashina. Ka gane? Wato an
Amma ana yin robobi, kwalaye da sauran ƙananan abubuwa, kuma daga nan ake farawa a sama.
No, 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 no. Wato ya kamata a ce duk mun wuce wannan tunanin. Ka gane? Akwai ƙasashe waɗanda muka rena, waɗanda 'yan Najeriya suka rena. Ka gane? Especially wannan Asian countries ɗin, waɗanda mota suke ƙerawa. Motoci suke ƙerawa. Kullum mukan ɗan bada misali da Malaysia ko Singapore, ka gane, ko Thailand, ka gane. Waɗannan ƙasashen motoci suke ƙerawa da kansu.
Najeriya ma akwai irin su Innoson Motors.
Innoson, duk waɗannan su assembling plants ne ai.
Har haɗawa, ba wai su
Har haɗawa suke yi, amma su za su yi inji. Wallahi akwai motocin da suke yi wanda na gani a Malaysia, ka gane?
Protons.
Protons ɗin nan. Su Wira, ka gane? Idan ka gansu za ka ga motoci ne masu kyau ko a Turai, Europe, sai haka. Ka gane? So amma mu mun riga mun baro biɗa baya. Inda muka baro biɗa baya wajen magana kirkire-kirkire, wanda da an samu Ajaokuta Steel Rolling, yadda aka milla mata kuɗi tun lokacin da aka lokacin Shagari ne ko Obasanjo ne ya fara ta?
Shagari ne. Shagari.
Shagari ne ko? To irin abin da aka sa a Ajaokuta, ban taɓa zuwa wannan Ajaokuta ba, amma akwai abokai na wanda suka je sun bani labari, suka ce wannan Ajaokutar da a lokacin ba a samu wato kuraye ba suka lalata wato wannan al'amarin, wallahi Najeriya da yanzu ba wai magana wai a wani kera wani abun da zai zo kawo ta lantarki ba, motoci za mu riƙa kera da jiragen sama, saboda duk abin da ake buƙata na wani kirkire-kirkire an samar da shi a wurin, kawai idawa za a yi. Kamar ma an fara magana ko da Japan ne ko da ina ne. Ai kaga marigayi shugaban kasa Muhammadu Buhari, Allah ya gafarta mashi, kamar lokacin da ya zo ya fara maganar wannan Ajaokutan, ka gane? So da yake mutanenmu ne wato marasa kishi, ba political will, aka zo aka lalata maganar ta shakara. Kuma ina tabbatar maka dole an hidda Makudan kuɗi sun saci. Ka fahimce ni? Dan tsuntsu, magana wutar lantarki a Najeriya.
Akan wannan garaɓasa, kamar gwamnatin tarayya ta ma fitar da wata garaɓasa ga 'yan Najeriya cewa waɗanda suka sa sola suna amfani da ita a gida, in wuta ta musu yawa suna iya saida wa gwamnatin tarayya, sai a haɗe a saida wa 'yan ƙasa. Baka ganin kamar wannan dama ce ta mutane su yi wuta da kansu sai su ba gwamnati?
Ba wani abu, ba wata dama. In fact, abinda ma na fara gani a Lagos, jihar Lagos, kamar wanda ma ya sa sola ma, shi ma sai ma ya riƙa ba da kuɗi.
Haraji.
Eh, sai ya riƙa ba da wani haraji. Ka gane, hasken ranar da yake towa natural daga Allah, ka samu ka dan sai dan faifan da zaka riƙa dan zuƙar shi kana ganin haske, shi ma an bi ana nihin dole sai an cuci talaka, sai a riƙa kwarar shi. Ka gane, shi ma ba zai sha shi ga banza ba. Kwanaki muka shiri nake ce maka ko iska mutum zai shaka sai ya shaƙi da kuɗin shi, in dai na kirki zai shaka da kuɗin shi zai shaka, kake neman ma kai man gaddama.
To ka ga yanzu suna biyan haraji, me yasa mai sola ba zai biya haraji?
Mai sola wanda zai sa haske kawai ya ga haske ya dan sha ruwan sanyi shine sai ya biya wani haraji? Kuma su samar da wutar lantarkin mana, sai su riƙa ansa kuɗin wutar lantarkin. Ai yanzu har yanzu ana ansa kuɗin wutar lantarki a Najeriya. Ka fahimce ni? Za ka ga cewa ni akwai unguwanni, ba ma magana wai ɗazu na ji kana magana wani ƙananan hukumomi, a cikin birane, state capitals, akwai waɗanda sai ai sati 2 babu wuta a yankin su. Ka fahimce ni? So kuma duk wata kuma sai an zo an kawo musu bill, an san musu kuɗi. Wato idan gwamnati za ta daidaita sahu, ta daidaita sahu, ta gyara maganar wutar lantarki. Idan ka lura, idan aka ɗauko tarihin wutar lantarki a Najeriya, za ka ga ta ci mutane da yawa. Ka gane, akwai ministan ma da ake zarge-zargen cewa dalilin rasuwar shi duk magana wutar lantarki ce. In fact, wasu ma suna attributing din rasuwar, Allah ya gafarta masa, Malam Umaru Musa Yar'adua, saboda tana da dangane da wato irin badakala da irin cutar da ya ga ana ta kumawa, ka gane, a wajen magana wutar lantarki. So kuma wannan abun, dan tsuntsu, kullum kamar yadda nake faɗa, wato waɗannan mutanen yadda kaga sun taho magana wutar lantarki na, yadda kaga ana kawo ma magana wani sola sola, har ya zama na cewa gidajen ma gwamnati ana sa sola. So kaga babu magana gyara kenan. Talaka shi zai ɗauka ma kanshi mafita, ka gane?
Ya haɗa wuta da kansa kenan.
Talaka zai iya haɗa wuta da kanshi, amma ta hanyar katin zaɓe. Idan talaka ya zaɓi mutane waɗanda suke jin tausan shi, mutane wanda suke da hangen nesa, wanda suke ganin cewa ba lodin dukiya ba ne idan mutum ya bari shine yake barin legacy. A'a, idan ka taɓa rayukan al'umma, kai touching lives, ka gane, so shine zaka ga mutum ya mutu da daɗewa ana jimamin shi. Saboda duk ga shugabanninmu nan na da, har yanzu zaka ga akwai wanda ake ta jimamin su, ake ta jimamin su, saboda sun taɓa rayukan mutane. So talaka ya zo ya zaɓi irin waɗannan mutanen, kuma akwai su, duk da ake cewa 'yan Najeriya 'yan iska ne, lalatattu ne, wane ne, wane ne. Wallahi dan tsuntsu, na taɓa faɗi a nan wurin, 'yan Najeriya ba mutanen banza ba ne. Wato yanayi ne na ana cewa Inyamurai suna cewa na menene, crayfish make crayfish bend. Ka gane? Wato circumstances ne, yanayin da aka jefa mutane ne yasa mutane kake ganin an shiga wannan halin, kawai ana ta bin wa'annan mutanen. Amma dole wannan katin zaɓen shine a'ala, a zo a zaɓi mutanen kirki saboda a canza wato course of tafiyar Najeriya. Allah shi ba mu dacewa.
To kuna kallo da sauraron shirin Gamzaki da yake zo muku daga Alfijir Radio da kuma Legend FM Daura. Kada ku manta ku je shafin YouTube da kuma Facebook na Alfijir Radio domin sake kallon cikakken wannan shirin. Sannan kuna iya sauraron mu ta intanet a alfijirradio.com da legendfmdaura.com ko kuma ta manhajojin Zina Radio, Radio Garden da kuma Tune In. Shirin zai ci gaba, sai a dakace mu. To barkamu da dawowa, shirin Gamzaki ne yake zo muku daga Alfijir Radio da kuma Legend FM Daura. Ga ci gaban shirin. Dr. Sama'ila, bari mu sake koma kan batun albashin dai. Shugaba Tinubu ya amince a ƙara albashin sojoji da kusan kashi 30 zuwa kusan kashi 80 domin riɓa ƙwazonsu wajen aikin samar da tsaro a cikin ƙasa. Ya kake kallon wannan yunƙuri na haɓaka ƙoƙari da ƙwazo na sojoji?
To wannan ƙoƙari na shugaba Tinubu zan ce abin yabawa ne, kafin mu zo kuma mai wasu maganin wanda za mu ce ma however. Abin yabawa ne.
Sai dai.
Eh, sai zamani sai dai din, saboda ko ba komi kwana-kwanan nan yake aka ba da cewa albashin ƙaramin soja ne da 49,000 ko aka maida mai 100. Kuma sai kuma gashi an waye gari an ci musu ƙari Mataki na ƙasa zuwa wani a ba da kashi 80, wani na tsakiya kashi 50, na ƙarshe kashi 30. Kaga a ce an yaba, saboda akwai koke-koke da ake yi. Dole ne in gaskiya ta zo a fita, kamar da muke faɗi cewa sojojin nan tsakanin da Allah suna sadaukar rayuwarsu, suna zuwa suna yaƙi domin su kare mutuncin ƙasa da kuma 'yan ƙasa, amma suna kokawa cewa ba suna cewa ba a kula da jin daɗin su. Za ka ga cewa soja abin takaici wanda rayuwar shi kullum a state take, ana zuwa a kashe shi, kuma da 'yan uwa da iyali ya taya basu zama marayu, matan sun zama, matan ta zama jawara da sauransu. To amma sai ga cewa ya je an zo an bashi kuɗin, ba abin zai yi. To amma kila ce an fara samun fahimta, ganin cewa ƙoƙarin da gwamnati ake kiranta ta yi kamar tana yi da minti yaƙi da rashin tsaro, ko ba komai zai zo ya boosting morale ɗinsu, wata ya ƙara ba su ƙaimi da ƙwarin gwiwa cewa yanzu za su je su ga cewa eh, akalla akwai wani abu hannun da ba isa zai yi ba. Za mu zo wurin sai dai din ba isa zai yi ba, amma ko ba komai yanzu mutum ya ce eh, kila wanda aka yi ƙaramin ma'aikaci wanda yake 100,000 yanzu zai samu ƙarin 80,000 kenan, za a da highest ya zama 180, zai ta murna ya ce tun Najeriya ce yanzu muke batun 15,000, zai wani zai ji daɗi. To zai ji ya ce eh, ashe yana aiki yanzu, ko ba komai yanzu shi gwamnati san da shi. To za a ce awon ayaba ne. Abu na biyu kuma zai ba shi dama kila abin da bai iya saye kafin abin ya zama jiki, abin da bai iya saye ya zo dan ƙara ya ga yana iya sayan kaza, ko dan ƙara abincin da yake ci, ko wasu extra dan ƙara ga yana iya ma iyalin shi da 'ya'yan shi da kiran biyan kuɗin makaranta da sai asibiti, kila ya zai ji daɗi dan ƙara yi. Wannan yana da muhimmanci duk mun ga abu wannan abu da ke faruwa. Sai kuma kila wanda ke so ya shiga zai ƙara samun ƙwarin gwiwa yanzu cewa a ni dama yanzu a shiga soja, amma yanzu an ƙara albashi, wurin ƙoƙarin in shiga soja. Kaga kwana ya ce za a ɗauki soji guda 28,000. To kila za a ƙara samun ƙwarin gwiwa cewa a shiga ana neman aiki. Shi kuma wanda ke ciki da yana wanda neman ya hita ya gudu, yanzu kila zai ji eh, tunda an ƙara albashi bari ya zauna ya haƙura. To wannan sana. Amma in ka ɗauki albashin soja, Malam Abubakar, bincike ya gwada cewa har yanzu da wannan ƙarin da aka yi, Najeriya ita ce har yanzu ta ƙasa ƙasa wurin albashin sojoji. Banda mu ba mu muke magana, sojoji ake magana yanzu. Ƙasashe kamar su Ghana, irin su Uganda, irin su Rwanda da wannan ƙasashen, sai Najeriya fintin kau wurin albashin soja. Ka ke na wurin har yanzu kila akwai buƙata ko ba
Ba kuma darajar kuɗi ba ne ya fi na Najeriya ake ganin kamar albashinsu ya fi na sojojin Najeriya.
Ai kowace ƙasa, Abubakar, ai kana ana amfani da ƙarfi sayan kayayyaki, purchasing power na abin nan. Kila abin da albashin sojan Najeriya 80,000 zai saya na ƙarami, kila in yawancin ƙasa bai sayi mashi ba, zai saya ba. Kaga ke su hima abin da ke nan wurin. To kaga kenan har yanzu akwai tazara in dai batun aiki ne gaba ɗaya ko kuma aikin soja ne neman albashi da aka yi, akwai buƙatar koda nan gaba ne a duba a ga cewa lallai a musu tsarin da ya kamata a yi musu.
Wannan kana ganin bai yi ba?
Wannan farawa aka yi bai ba. An dai fara, mun ce mun gode, amma akwai buƙatar dubu, kai ka san 180,000 take Najeriya yanzu, misali a baka 180,000, an gode, amma dai ka rayu irin rayuwa da ake buƙata, ka ci abinci sau uku, ka ɗinka sutura, kila a ba yara kuɗin makaranta, kila a je asibiti. Ka san ba abun kyauta hawan sai ka saya, na gaya ma.
Ba an linka ba in aka yi nazari da ma'aikatan Najeriya da aka ma mafi ƙarancin albashi.
To zan baka misali, lokacin da wannan gwamnati ta zo, nawa mai yake? Ta samu mai naira 197 lita guda. Ko baka ba ne ba? So nawa ya linka? Yanzu ana sai da mai naira 1,300 da wajen da 30. So nawa ya linka? Ka kenan idan ka linka wannan so biyu bai kai ko ina ba. Kuma sakamakon tashin man shi sanya abubuwa suka ta linkawa, suka ta linkawa, suka ta linkawa, har ya kai ga kuɗin ka zo ka ga kuɗin ka anshi kuɗin, amma ka sai abin da kake so ka saya ba zai ishe ka ba, kuma bai da yawa. To ka kenan wurin an dai fara, mun ce an gode, dole ne a duba a ga ya za a yi, ba ma sojoji ba, duk wanda ke aiki Najeriya da wanda ke aiki Najeriya za a inganta rayuwar shi. Shi albashi wani abu ne, wata yarjejeniya tsakanin ma'aikata da gwamnati. Kuma ya kamata a ce ana biyan mutane albashi wanda ke living wage, kamar yadda shugaban kasa ya alkawari da yake yaƙi neman zaɓe ce in hau shugaban kasa zai ba 'yan ƙasar Najeriya living wage wanda za ka yi living, wata za ka rayu cikin shi, kila ka rage wani abu kai adashi. Wata rana ƙarshen shekara ta yi ka ce bari in tashi in te hutu Kaduna, kar ka ma wuce ka te Kaduna. To shine living wage, Abubakar. Amma ka ga mai yanzu wani ma'aikaci ne wanda za a ce wata ya zo in dai albashi kaɗai ke dogara shi, bai sana'a, ko kuma kila inda malam Kabir ya bai ɗauke ɗauke, ya za a yi ya yi rayu da albashi wata guda bai ci bashi ba? Yana da wahala. Amma ƙasar kasa za ka ƙasashen duniya da ake biyan albashin, sai kai tahiya, sai kai ga bature ya ce kuna magana cikin jirgi, kace ina za ka, sai ce za a yi hutu, ina za a sai ga wata ƙasa zai ta hutu, kan hutu zai je ya tara kuɗin shi, za a yi hutu.
Kuma ma'aikaci ne na
Ma'aikata ne kamar kowa, sun tara kuɗin saboda sun abin shi ashe su akwai subsidy cin na aikin gona, akwai na kiwon lafiya, akwai na ilimi, akwai na komai da komai. Za ka tara kuɗi nan ko duk abin da ka sani cikin albashin ka za ka yi. Sojoji da albashi ya tsawa a wajen Abubakar, dole sai an zo an duba kuma kayayyakin aikin su. Ai yanzu ana cikin rashin tsaro, Ai an ba su wani kuɗin ya zama moral booster a inganta rayuwarsu.
Ta yiwu kila matakai ake bi daga albashin
Eh, a shi sa muke ba da shawara a ba da shawara a duba kayayyakin aiki. Dole a duba kayayyakin aiki da horo yadda suke ƙoƙari, suna ƙoƙari, amma suna kuka cewa ba su isassun kayayyakin aiki. Kayayyakin aiki na zamani, yanzu akwai fasahar zamani, na'urori, kwamfutocin nan, irin su drones ɗin nan, yaƙin zamani. To ya kamata gwamnatin da Najeriya ta duba, tabbatar ta masu yadda za su ba da gudunmuwa wurin yaƙi da tsaro. Amma da ƙarshe muna godiya ga gwamnatin tarayya, wannan karan mun gode mata da ta ƙara ma sojoji albashi. Mu muna hawata sauran ma'aikata a waye gari a ce an ƙara ma'aikata domin su ma su daɗi, kuma a ce a yi zaɓe lahiya, a ƙare lahiya.
Dr. Kabir Ndaki, me zaka ce kan ƙarin albashin da aka yi wa sojoji? Ya zai taimaka wajen samar da tsaro a Najeriya?
Wato ai moral booster ne kamar yadda dokta ya faɗa, wato za su ƙara jin ƙarfi na su je su yi aikin. Ka gane? Saboda idan aka ce albashi bai isa ka ma ka ci abinci gidanka, ka tafi filin daga kana soja dan tsuntsu, kana tunanin 'ya'yan da ka bari gida ba su da abinci, ba su da magani, ba su da wane ne wane ne. So za ka ga cewa mutum yana aikin ne amma kuma hankalin shi na gida. So kaga babu wani ƙaimi, babu wani strength sosai wanda za a yi ma aikin. Amma yanzu an ɗan ƙara musu ƙwarin gwiwa, ka gane, na yin wannan abu. Kuma gaskiya kamar yadda dokta ya faɗa, wato komai ake ganin laihi, mutum na laihi, mutum na laihi, wani lokaci yana yin abun kirki. Kaga wannan Bola Ahmed Tinubu ba wai muna yaban shi ba ne, in ta zo za mu sare shi, za mu sare shi. Amma wannan abun da ya kaga ba ƙaramin abu ba ne, ka gane. Sannan in ka lura, ai tun da ya zo yanzu kaga kamar malaman manyan makarantu, za ka ga su ma ya ƙara musu kuɗi. Kaga wannan agreement da ake magana na university na 2009 agreement, wanda sai da aka shekara 10 sha wani abu ana ta fama, a lokacin Umaru ya so ya yi shi, Allah ya gafarta mashi, bai samu yi ba. Sai da yanzu shi Tinubu ya zo ya ƙara, ka gane. Duk da dai akwai wasu jihohi wanda, ka gane, wanda suke da institutions sun wasu har yanzu ba su yi ba, ka gane, sun yi kunnen kashi da magana shugaban kasa. So za ka ga cewa shi wannan abin da ya yi ma sojoji ya kyauta. Kuma muna ƙara ba da wato shawara, ba sojoji kaɗai ya kamata a yi ma wannan abun ba, ya kamata a kalli 'yan sanda. Saboda 'yan sanda ina ganin a cikin security personnel na Najeriya kamar 'yan sanda ma sun yi yawa.
Amma ana cewa 'yan sanda sun fi sojoji albashi.
Duk da haka ɗan sanda sai an ƙara mai albashi, saboda shi ya fi zama ma direct, very close da mutane, ka gane. Ka gane, za ka ga cewa su ai yanzu idan aka ce maka 'yan sanda za su ɗage wato aikinsu, a ce sun ɗan shiga yajin aiki na just awa 1 ma ko awa 2, za ka ga fitinar da za a yi a cikin ƙasar ba ƙaramar mai yawa ba ce. So ya kamata su ma a ƙara booster su, ka gane, a ɗan ƙara musu ɗan wani abu. Ba ma su kaɗai ba, duka security agencies, tunda yadda muke fama da rashin tsaron nan, ya kamata Bola Ahmed Tinubu ya duba su ya ƙara musu albashi. Kaga idan ya gyara security ɗin nan, ya zo ya gyara health line, ya zama da cewa babu magana wani yajin aikin likitoci, Wannan fannin lafiyar nurse nurse ɗin nan da suke ta aiki, ba ƙaramin aiki suke ba, sai mutum ya je asibiti zai gani.
Fannin lafiya.
Sannan uwa uba malaman makaranta, ya kamata muna kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dan tsuntsu ya zama na cewa ya yi wani special package malaman primary da 'yan secondary. NUT ɗinsu ni ban san abin da suke yi ba.
Da kake ta jaddada malamai, kada wani ya ce ko dan kana malami ne kake.
Kwarai kuwa, dan ina malami mana, ai na san abin da muke fama da shi.
Kake goyon bayan
Yanzu ka ɗauka malaman primary da malaman secondary school, su mahaukata ake kai musu, suke maida su masu hankali, su tace su, su tulo mana su universities, ka gane. So ka ɗauka yadda mutu wanda ke aiki gidan A to ai yara ba su da hankali, suke saƙa musu hankalin, ka gane, su zama fresh.
Yara dai ko?
Yasa zaka ga idan aka kawo mana su, ka gane, a manyan makarantu, lokacin da za su hita, zaka ga yadda suke mu'amala ma da al'umma ta sha bamban, tafiyarsu ta canza, dressing ɗinsu ya canza, maganarsu ta canza, tunaninsu ya canza. Shi yasa zaka ga ai ba za su je su ɗauki makami ba su maganar wani insecurity ko wani abu.
Idan muka koma kan batun albashin, akwai tsohon kakakin ita rundunar soji wanda ya buƙaci a maida albashin nan 250,000. Yanzu da aka ƙara, kana ganin an biyo hanyar a kai wannan albashin da ya nema?
To, za a ce ba za a ce ba a biyo hanya ba, an biyo hanya. Tunda yanzu wannan ƙarin da aka yi musu, kurtun soja, ka gane, wanda suke ce ma private, ina tabbatar maka yana iya kai 200. Ka gane, ko 180 misali, ka gane. So kaga at least daga nan ana iya ƙarawa. Kuma na tabbatar maka za ka ga cewa za a ce an ƙara wani albashin, kuma za a yi reviewing ɗin shi, wato za a ƙara inganta shi ko bayan kila ko shekara 2 ko shekara 3.
Za a ƙara shi.
Yawwa, so kaga daga nan an biyo hanya kenan. Amma shi albashi ma a Najeriya, ɗan tsuntsu, kamata a ce daga 500,000 ya tashi.
Akwai kuɗin da za a yi haka?
Kuɗi jingim.
Ai idan Kwarai kuwa, ai idan har za a samu trillionaires wanda ba gadon kuɗi suka yi ba, babu wanda aka mutu aka bar mai kuɗi amma ya zama trillionaire.
Ka gansu.
Trillionaire ake cewa ko mene?
A nan Najeriya.
A Najeriya ga Trillionaire ga su nan da yawa ana gani.
Su wane ne?
Ai kana ganin irin hidimomin su. Yanzu akwai wanda yake gaya mana, wane ne ma ya tafiya ya dawo kwanakin ba, yana gaya mana a airport din private jet na mutane nasu personal ya ga kusan guda 50 a nan cikin Najeriya. Ina ji daga Abuja ne ya dawo ko ina ne yake ba Yake ba mu labari wajen 50 zuwa 60 na mutane ne.
Ya ce wajen 60.
Wasu ma'aikatan gwamnati ne, wasu 'yan siyasa ne, wasu 'yan kasuwa ne masu liƙe da gwamnati. Ka gane? To za ka duba duk waɗannan abubuwan, idan za a bi daga daga na ƙurya kashin bala'i zai sha. Kuɗaɗen mutane ne, ka gane, aka samu aka cinna su wannan wurin, wayannan mutanen ke shagali. Magana kuɗi Najeriya, ɗan tsuntsu, akwai kuɗi ga su nan a fujajen kuɗi ne ƙasa. Kawai dai yadda za a tafiyar da su ne ba a tafiyar da su bisa adalci. Idan za a tafiyar da su bisa adalci, ɗan tsuntsu, naira yanzu a Malaysia akwai abokina wanda yake gaya man, mutane za su ce mun cika wannan magana, ke gaya man malamin jami'a wanda ya gama PhD, abinda ake bashi a wata, Digirin digirgir, abinda ake bashi a wata, equivalence nashi ya yi daidai da miliyan 3 ta Najeriya.
Digirin digirgir. Ya yi daidai da
Ka gane? Yanzu nan idan ka tafi Uganda, yanzu akwai abokan mu wanda suna Uganda.
sosai
Abinda ake ba su kwatankwaci a wata naira miliyan 2 da kusan rabi. Na tabbatar da Najeriya ta yi Uganda kuɗi. Yanzu idan ka je nan, idan za a yi bincike.
Kamar kai ma da kake koyarwa kuma kai ma dakta ne, albashinka bai kai miliyan 2 ba kenan da wani abu a Najeriya.
To ai Najeriya yanzu ko albashin gwamna bai kai miliyan 1 ba.
Ko gwamna bai kai miliyan
Ko gwamna bai kai miliyan 1 ba. Ka gane? Duk waɗannan makaraban su kuma ba su damu ba saboda suna da allowance allowance, suna da DTA na hauka. DTA shine kuɗin da da kayi tahiya ma sai an baka kuɗi don mutane su gane. Duk in kai tahiya fa kilomita ana baka kuɗi. To shi yasa duk ba su damu ba.
To dakta, a ƙarshe a gurguje, yanzu da aka yi ƙarin waɗannan kuɗi, me ake sa ran a gani daga jikin sojoji?
Wato ana sa ran a ga aiki ya inganta, ya zama na cewa wannan hare-haren da ake kaiwa ya zama na cewa sun yi sauƙi da sauransu, ka gane? So shi yasa shine booster din. Duk abin da za a yi, abin da zai kawo tsaro ne aka yi. Idan aka canza ma soja takalmi, idan aka canza mai riga, idan aka ƙara mai kuɗi, duka dai ƙarshen alewa ƙasa abin da ake so ya zama na cewa an samu zaman lafiya a ƙasar. So kuma muna fata, saboda kullum za mu zama optimistic, wato muna ganin cewa abu zai daidaita.
Muna da kyakkyawan fata.
Muna da kyakkyawan fata. So muna ganin cewa wannan sojoji za su ƙara tsage damtse su yi abin da ya kamata, amma dai still dai gwamnati ya kamata ta ƙara dubawa. Ai ba sojojin bane kaɗai suke wannan aikin, akwai sauran jami'an tsaro hada na farin kaya waɗanda ba a gani, mutanen ɓoye. Allah shi taimaka.
To da haka ne muka kawo ƙarshen shirin Gamzaki a wannan lokacin. A madadin baƙi da kuka ji muryoyinsu, Dr. Kabir Umar Musa Ɗaki daga Jami'ar Umaru Musa Yar'adua Katsina a sashen nazarin kimiyyar siyasa. Akwai kuma Dr. Sama'ila Balarabe, malami da ke koyar da aikin jarida a kwalejin kimiyyar fasaha ta Hassan Usman Katsina Poly. Kar ku manta ku je shafin YouTube da kuma Facebook na Alfijir Radio domin sake kallon cikakken shirin. Ni ne Abubakar Salihu Dan Sunsu da na gabatar nake sallama da ku sai anjima.